Assalamu alaikum, sunana Nana Khadija. A yau ina so in gabatar muku, in muku magana akan tarayya, that is abokantakan rayuwa. Shi wannan abokantakan rayuwar da kuke ji, tarayyar rayuwar da kuke ji game da mace da namiji ko kuma mata da miji, ba wani sabon abu ba ne da ake faɗa da ake ji a ko'ina. A faɗin ƙasarmu Najeriya zuwa ga arewacin Kadunanmu, ana maganan zamantakewar rayuwa da mace da namiji, mata da miji. Sabida a ko'ina za ka ga ana zamantakewa da daɗi ko ba daɗi. Don duk yanda abun take, in dai zamantakewa ne game da mace da namiji, that is mata da miji, dole za a samu misunderstanding, rashin fahimta da kuma yanayin daɗin abun yanda yake. Dole akwai daɗin sha'ani kuma akwai rashin daɗin sha'ani, sabida me? Shi daɗin sha'anin akwai lokacin da zai zo ya kasance mata da miji suna jin daɗin rayuwansu, akwai kuma lokacin da zai zo ya kasance ana ɗan samun issues, ƙananun matsaltsalu. Shi kuma game da saurayi da budurwa, dole wannan an san ana samu a kowane lokaci, ko kuma ka ji mace tana yaudaran saurayinta a baya, tana da wani saurayin, shi kuma bai sani ba, shi kuma ya sha ita kaɗai ne wanda take so. To me yasa mata suke yawan yin abun nan? Kuɗi ne a gabansu ko kuma soyayya ne a gabansu? Abu ne na tambaya a nan gurin. Yawancin mata ana cewa sun cika yin soyayya don kuɗi. To me yasa mata suke soyayyan nan don kuɗi? Shi fa soyayya ba a taɓa yin shi don kuɗi. In za ka so mutum, ka so shi don Allah, ba don kuɗin shi ba, ba don komai ba. Sabida me? So da dama za ka samu ɗan talakan da zai zo ya ce yana son ka. Bai da komai, bai fito daga gidan komai ba, bai fito daga dangin komai ba, amma me? Yana da na rufin asiri da tarbiyyar da iyaye suka bashi da kuma addinin shi. Amma shi kuma ɗan gidan masu kuɗin nan, wato mai arziki, zai zo ya nufe ka ya ce maka yana son ka. To yana son ka ɗin nan da soyayya, kar ka manta, wallahi akwai wa'inda ba soyayyan ke kawo su gurin mata ba. So da dama buƙatan kansu ne kawai ke kawo su gurin mace. Suna yin buƙatan nan nasu, shikenan sun rabu da mace, sun ɓata mata rayuwa kenan. Abin da mata ba sa taɓa ganewa kenan, su tsaya suna cewa su fa sai mai kuɗi, in ba mai kuɗi ba ba za su yi aure ba, in ba mai kuɗi da mota ba yawanci ba za su yi aure ba. Ina, no, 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 kada ki sake ki ce sai mai kuɗi ko kuma sai mai mota, ba zai kai ki ko ina ba. Haka zalika kai namiji, ka tsaya kana cewa kana son kyakkyawar mace, farar mace, mace mai sura, mace mai aji. Tabbas an san eh mace mai aji ba wani abu ba ne ba, ka samu mace mai aji. Tabbas mai suran nan ya kasance tana da sura, amma me? Tana da iliminta na addini da kuma na boko. Abu biyun nan ya kasance sura da ajin da take da shi. Kyau ba zai kai mace ga ko'ina ba. Don ka ga mace tana tafiya hanya ka ce ita fa kyanta ka gani kana so, ina, kyan mace ba zai kai ka da ko'ina ba. Za ka ga wata macen iya hoda, ta shafa hoda ta fita, ta yi tsaf-tsaf. Ka lura ma, ilan ba ta yi dressing ba, ta yi wanka ba ma kafin ta fita gida. Ba wai ina casting ɗinmu ba ne mu mata. So da dama abin da ke faruwa da yawancin mata kenan. Sun yi wanka sun fita, amma me, su lura da gyaran gidansu, ina, ba sa taɓa yin wannan. Mace in za ki fara tsafta, ki fara tsafta tun daga gidanki kafin ki fita waje. Wani namijin ya ganki ya ce kina da tsafta, za ki fara yin tsafta. Sabida abu na farko kenan da namiji yake so. Idan namijin da yake son ki da aure ne, yake son ki da zaman rayuwa. Sabida so da dama namiji zai yi soyayya da mace kyakkyawa, ya take kaza kaza, daga ƙarshe ya zo ya aure ta, bata iya girki ba, bata iya ajin gyaran gida haka ba ta yi ba. Abin nan shi ke sawa ake samun misunderstanding mace da namiji, mata da miji. Kaga nan da nan ya sake ta, menene dalilin sakin nan da ya mata? Menene dalilin shi? Menene aibin sakin nan da ya ma matar shi? Ba wanda ya sani. A zo ana cewa ya sake ta kaza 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 kaza. Ku ringa binciken kanku kafin ku dinga yin abubuwa.
Musamman mu mata. Hakanan kawai za mu je mu yi abu don son ranmu, kaza kaza, mu ga burgewa ne. Ina, ba za mu taɓa yin abu burgewa ba. Duk da cewa ba wai ba ma yin abun burgewan ba, muna yi, amma menene? Mu san abin da za mu yi da za mu burge mutane, ba wai abin da zai fita daga musulunci ba ko kuma wani abun ba. To a nan zan tsaya da wannan shirin namu. Ku yi liking ɗinmu, ku yi subscribing, sai ku danna ƙararrawar liking.